Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Al'umma da dama sun ɗau wannan jita-jita, haka zalika sun maida ita abar yaɗawa a dangane da manyan shahararrun jaruman masana'antar Kannywood guda biyu. Shin wacce jita-jita ce, shin kuma wanne jarumai ne, kuma ina ma aka samo mafarin jita-jitar? A dangane da firar da Hadiza Aliyu Gabon ta samu ta yi da wannan shahararren jarumi wanda aka daɗe ana tafkawa da shi a cikin masana'antar ta Kannywood, wato Rabi'u Daushe. Lallai babu shakka sun yi wani bayani, wata magana mai shiga cikin zuciyar mutane wacce kuma take ta circulation, tana zuwa tana dawowa, ake ganin cewa kamar hakan ya tabbata, har ma ake haɗa bidiyon su ana jita-jita. A dangane da maganar aurenta da ya ce zai turo a yi, a maganar wannan firar da suka yi, wato tattaunawa da suka samu suka yi a tsakaninta da shi, wanda kuma fira ce wacce take samu tana yi da manya-manyan mutane, musamman ma kuwa jaruman masana'antar Kannywood ɗin, wanda har yake bayyana ƙudurin cewa zai turo a yi maganar auren su tsakaninta da shi, ita ma kuma har take ƙara jajanta mai ko da bayan sun gama firar. To menene gaskiya al'amari a dangane da wannan lamari? Domin kauda shakku da kuma tantamar da take a tsakanin mutane, haka zalika da jita-jitar da take waɗe duniya a dangane da soyayyar mutanen nan guda biyu. Ba abu ba ne wanda yake wanda mutane suke tunani kamar cewa haka ne ko ba haka ba ne, abu ne wanda yake kawai ba haka ba ne. Duba da cewa idan kun kalla da cewa kamar wasan barkwanci ne, haka zalika su ma sun ɗan hirya wani ƙwarya-ƙwaryar wasan barkwanci ne. Duk mai wasan barkwanci baka raba shi da wasan barkwanci a kowace sabga, haka zalika wannan firar da suke yi tsakaninta akwai barkwanci a ciki, tsakaninta da shi akwai barkwanci a ciki. Har ila yau ina tuna muku da cewa ba wai wani abu ba ne Rabi'u Daushe yasa ya furtawa ita kanta Hadiza Aliyu Gabon ɗin maganar aure in bacin barkwanci. Haka zalika kuma da ya furta mata ɗin, idan kun duba fuskarta za ku ga alamun murmushi da kuma dariya ƙwarai da gaske, ko kuma mu ce ma ta yi dariya a fili wanda kowa kuma ya ji, wanda ita ma ta mayan mai da amsa da cewa to ita ma tana farin ciki da hakan, wanda ba su ɗaya ba ne a cikin firar tasu suka ambata wannan kalmomi ga juna. Bacin cewa idan ma kun yi la'akari da wannan shirin fim ɗin mai dogon zango, za ku ga a matsayin mata da miji suka fito, kuma har yanzu ana ci gaba da ɗaukar wannan shiri. Haka zalika yana ci gaba da yaɗuwa kuma ya waɗa duniya, kuma kullum a matsayin mata da miji suke. Kaga kenan idan za a yaɗa wannan jita-jita ta tsakaninta da shi sun yi fira, ya kamata a yaɗa wannan jita-jita ta tsakaninta da shi sun zama mata da miji a cikin wannan shirin fim mai dogon zango, wato Gidan Badamasi. Kaga a nan a matsayin mata da miji suke, amma babu wanda ya taɓa ɗaukar abin da gaske. Amma daga yin wannan firar tasu fa duniya ta waɗe da cewa lallai babu shakka tsakanin Rabi'u Daushe da kuma ita kanta Hadiza Aliyu Gabon ɗin akwai soyayya mai ƙarfi dama can tsakaninsu. Ya sa ma take kiransa da yaya. To wannan ba duk wani abu ba ne in bacin haɗuwar industry ko kuma in ce haɗuwar mutunci. Haka zalika ita kuma wannan kalma da ta biyo a bakin su ta cewa za su zama mata da miji ko kuma yana so ya aure ta, a zahirin gaskiya wannan magana ba daidai ba ce. Da haka mutane su daina yaɗa jita-jitar da ba su tabbatar ba. Kawai dai a tsakaninsu ne akwai fahimtar juna, haka zalika akwai barkwanci a tsakaninsu tun da dama 'yan barkwancin ne tun farko. Musamman ma shi ko Daushen, za ka ga duk a fim ɗin da zai fito kawai ya fi fitowa ɓangaren barkwanci, wanda a cikin tambayoyin da ta mai ma ta mai tambaya akan abin da ya fi fitowa, ya gaya mata akan abin da ya fi fitowa a barkwanci. Haka zalika a kowane role zai iya fitowa, ba wai wannan sabon al'amari ba ne a wajensa. Dama kuma duk tsohon jarumi, haka zalika duk jarumin da ya san aikinsa, za ka ga ya kasance hakan. To kaga kenan ba wani abu ba ne dan sun ɗan taɓa barkwanci a matsayin masoya. Lalle babu shakka wannan ba wani abu ba ne. To don haka masu yaɗa jita-jita akan cewa su masoya ne sai su ankara su kuma gane me ake nufi. To wannan kenan a tsakanin Rabi'u Daushen da kuma ita kanta jarumar masana'antar Kannywood ɗin, wato Hadiza Aliyu Gabon. Ko da kuwa menene zai biyo baya, me za su fito su faɗa a tsakaninsu, hin soyayyar ce ta gaskiya ko kuma dai jita-jita ce kamar yadda ake faɗa, wanda kuma dama kowa ya san jita-jitar ne. To sai ku fara ku ci gaba da bibiyar mu ɗin a cikin wannan tasha ta mai inganci. Comment ɗinku da liking ɗinku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran. Haka zalika wajen ganin cewa mun lasa muku a baki mu ƙarashe muku shi da zarar mun samu ci gaban abin da muke nema. Jakadiyar Arewa TV ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.